Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa tare da mu. Zainab Sabiu Gabari nake karanto muku wannan littafi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zainul Abidin, kashi na 10. Ya Zainul, wai me na yi maka ne yau? Tunda na zo kake share ni, baka son kula ni. Ta turo baki gaba, idanuwanta cike da ƙwalla tana kallon sa. Shi ma idanuwansa a kanta suke, ko giftawa baya yi. Ya fi minti 5 a haka, sannan ya kau da kansa gefe ba tare da ya ce komi ba. Hawayen da ke makale cikin idanuwanta ne suka silalo a fuskarta. Zuciyarta na harbawa da sauri da sauri. Tsoro far zuciyarta, bata san laifin da ta yi masa ba. Tunda ta zo yau, ya ki sakar mata fuska su yi hira yadda suka saba. Kuma iya saninta lafiya kalau suka rabu jiya. Hasali ma bacci yake yi, bai san tafiyarta ba. Shin ko dai mai martaba ya yi faɗa akan abin da ta sa mishi a kunne ne na karatun Alƙur'ani? Har shi ma baya so ya sa yake sha mata ƙamshi yau. Duk da cewa ta san halinsa sarai, bai cika son magana ba, miskili ne ajin farko. Sannan duk da ciwon da yake yi baya hana shi sarauta ta motsa ya rinka magana sama-sama kamar baya sanyi. Idan har laifin da ta yi jiya ne, to tabbas za ta daina kunna masa, kuma insha Allahu za ta ɗauke MP3 ɗin ma ta wuce gida da ita. Murya na rawa ta ƙara dubansa. Yaya Zainul, ka faɗa min me na yi maka yau, ka ƙi kula ni. Wallahi hankali na ya yi matuƙar tashi yaya Zainul, kaji, na ɓata maka rai ne? Idan na ɓata maka rai ka yi haƙuri, ba zan sake ba. Ta yi maganar tana shashshekar kuka. Kamar daga sama ta tsinkayi muryarsa a dashe. Ummati, babu abin da na tsana a rayuwata sama da in juya gefen dama da hagu ban ganki ba, ban ji motsinki ba, sannan ban ga inuwarki a kusa da ni ba. Tun bayan tashi na jiya da yamma ban ganki ba, zuciyata bata yi min daɗi ba. Na so a ce na ga tafiyarki mun yi sallama da ke, shine zai sa min salama da kwanciyar hankali. Share hawayenta ta yi ta sauke sanyayyar ajiyar zuciya. Ka yi haƙuri yaya Zainul, ka san yanayin tafiyar tawa. Da yamma ta yi nake haramar tafiya gida kafin magariba ta riske ni akan hanya. Na ga kana bacci ne, shine kawai ban yi yunƙurin tashin ka ba, na kintsa na tafi. Ka yi haƙuri, daga yanzu ko dare zan kai, in har kana bacci ba zan tafi in bar ka ba ba tare da mun yi sallama ba. Yanzu wannan hawayen na menene kike yi? Turo baki ta yi. Ba kai ba ne tunda na zo ka ƙi kula ni sai ɗaure min fuska kake yi? Kuma fa da har na ji tsoro, na fara tunanin ƙila ka daina kula ni ne. Komi girman laifin da za ki yi min ummati, ba za ki taɓa yi min laifin da ni Zainul Abidin zan kasa buɗe baki in yi miki magana ba. Ba zan jure ba, ba zan iya ba. Ba na tunanin akwai wannan ranar a rayuwata. Ko da kuwa kin yi min babban zunubin da ya dace in guje ki, in fita harkarki, amma ba zan iya ba. Shin ta yaya ma za a yi nakasasshe kamar ni in guje ki ummati? Duk faɗin duniyar nan bayan iyayena yanzu kan bani da tamkar ki ummati. Babban tashin hankali na bai wuce idan na tuna wata ran zaki aure ki bar ni a cikin wannan halin ba. Nakan tsinci kaina cikin tsananin takaici da baƙin ciki. Duniya takan yi min duhu, komi bana iya gani, bana iya ji. Duk da na san wannan rana tana zuwa, amma burina bai wuce in har ban warke ba zuwa lokacin to Allah ya sa in mutu in huta. Ya Zainul, bana son jin wannan kalma daga bakinka. Kar ka sake faɗa min irinta, idan ba haka ba zan yi fushi kuma zan yi kuka. Ta yi magana tana shagwaɓe fuska. Murmushi ya yi, ba na son hawayenki ya ɗigo ko kaɗan ta dalilina. Dan ban cancanci hawayen kyakkyawar budurwar yarinya kamar ki ya zuba akan nakasasshe kamata ba. Ni ba kowa bane yanzu a wannan duniyar, da ni da babu duk ɗaya ne, tunda ba ni da wani amfani da nake amfana wa al'umma sai ma wahala da nake basu. Sosai tausayinsa ya kama ta, ta matso dab da shi, ta sa bakinta daidai fuskarsa ta hura masa iska, ya lumshe idanuwansa ya buɗe su a lokaci ɗaya yana kallonta. Ko baka da amfani a wajen jama'a, to ka sani ni kana da amfani a wajena ya Zainul. Dan ina da yaƙinin tabbas zaka warke, zaka kuma taka doron ƙasa insha Allah. Murmushi yayi wanda iya fuskarsa ya tsaya. Wani irin zafi zuciyarsa take yi masa.
A duk lokacin da ya kalli kansa ya ga ba shi da wani amfani da yake wanda ya wuce zaman ɗaki, kwanciyar kan gado, sai cin abinci. Kashi da fitsari duk taimaka masa ake yi wajen yin su. Me ya kai wannan baƙin ciki a wannan rayuwar? Abubuwa biyu da kowane ɗan adam idan zai yi su sai ya kaɗaice, shi sai an taimaka masa. Tunda ya taso ya girma ya tsinci kansa kwance a kan gadon jinya har zuwa wannan lokacin, shekara da shekaru, sa'anninsa duk suna karatu, wasu ma sun gama, amma shi gashi kwance a kan gadon jinya. Ba a mamaki da ikon Allah, don shi ikon Allah sai kallo, babu abin da zai ce a rayuwarsa sai dai kawai alhamdulillah. Ya lumshe idanuwansa ya daɗe kafin ya buɗe su, sun yi jajir. Ya sauke su a kanta, ya ga ita ma shi take kallo, fuskarta tamkar mai shirin yin kuka. Ya Zainul, lafiya? Ka yi shiru sai tunani kake yi. Dubi yadda idanuwanka suka canza kala lokaci ƙanƙani, haba ya Zainul. Ummati, tunanin rayuwata kawai nake yi. Sannan babban damuwata yanzu bai wuce yadda kika kashe karatunki tun bayan gama sakandare ɗinki last year baki koma makaranta ba. Kina nan zaune tare da ni babu dare babu rana. Anya ban shiga haƙƙinki ba kuwa? Girgiza masa kai ta yi, baka shiga ba ya Zainul, ka daina wannan tunanin, ka kwantar da hankalinka kawai har Allah Ubangiji ya amshi addu'ar mu ya baka lafiya, kaji? Amin ummati. Allah Ubangiji ya nuna min wannan ranar ya bani ikon saka miki da abin da kika yi min. In kula da ke tamkar Fiya da Afnan da Aisha, ƙannena na ciki na, kin ji? Fartai da idanuwanta ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Bai san lokacin da ya tsinci kansa cikin sakin murmushi ba. Zahira ce ta yi ƙasa da murya yadda babu wanda zai jiyo ta. Anya kuwa ummati da ya Zainul ba soyayya suke ba Warisa? Na taya su murna idan ma soyayyar suke yi, don sun dace sosai, tunda a kwance yake ita kuma kwaɗayi na bibiyar shegiya. Ni kam ya Zainul na bala'in yi min kyau Warisa. Wani kallo Warisa ta yi masa sannan ta saki wani lalataccen murmushi. To ko kina ciki ne? Idan kina ciki kawai a kai magana wajen mai martaba a haɗa ku aure. Kin ga jinyar ta dawo hannunki kenan. Idan kuma dukanmu kuke son sa. Amma kin san wani abu kuwa, wallahi yaya Zainul da lafiyarsa kalau har damba mata za su yi a kansa, saboda ko ba komi shi ɗin kyakkyawa ne, uwa uba ga mulki ga dukiya ga kuma sarauta da yake da ita. Kin ga ba ƙaramin farin jini zai yi ba. A wajen ki kike ganin hakan, ko kuma kina cikin waɗanda za su yi damban a kansa ko? Taɓe baki ta yi tana ci gaba da tazar gashin kanta da ke kwance a gadon bayanta. Gabani da zancensa, ki ƙago min wani zancen don baya gabana ko kaɗan Zahira. Dan ni ina mantawa Allah ya yi ruwan tsiransa a cikin gidan nan wallahi. Ni ban da ammi ta hana ni tafiya, da tun jiyan na san inda dare ya mun, don haka ki rabu da ni da zancensa. Murmushi kawai Zahira ta yi, ta lumshe idanuwanta ta buɗe su tana ayyana abubuwa da dama a cikin zuciyarta. Mai martaba ne tallafa da Zainul a jikinsa, yana ƙare wa ɗan nasa kallo cike da so da ƙauna. Duk wata gaba ta jikinsa ta sadarwa wadda take bugawa haɗe da numfashinsa, to yana bugawa ne tare da soyayyar ɗansa ƙwaya ɗaya tilo jinin jikinsa, wanda ya ɗauki so da ƙauna na duk duniya ya ɗora masa. Ya ɗauki buri masu yawan gaske akan wannan ɗan nasa ɗaya tilo, sai ƙaddarori da jarabawa ta zo mishi a hakan. Amma hakan bai sa ya ji son ɗan nasa ya ragu cikin zuciyarsa ba. Sai ma ƙaruwa da yake yi fiye da baya. Ga tausayi irin na iyaye na ɗa da mahaifi da yake yi wa ɗan nasa. Kallon da yake yi masa, ko ƙiftawa baya yi. Gefe da gefen shi, Zahara ce babbar ‘yarsa, sai mai bi mata Halima. Ɗaya gefen Gimbiya Rumana ce cikin shiga ta alfarma. Ta sha alkyabba irin na matan sarakai na wannan lokaci. Halima ce ta dubi mahaifin nasu ta ce, Abu, wannan kallon ya yi yawa da kake yi wa Zainul, sai ka sa duk yaron ya ji wani iri, ya fara ɗaukar kansa wani abin na daban, ranka ya daɗe. Ta yi maganar cike da tausayawa. Zara ma karɓe zancen ta yi, idan ana yi masa hakan ana karyar masa da zuciya ne Abu, sai ya ga tamkar shi ɗin ba zai warke ba kamar kowa. Murmushi irin na manya mai martaba yayi ya dubi Gimbiya Rumana da ke tsaye tana famar sheƙi tana zuba ƙamshi. Kin ji abin da yaranki suke cewa akan ƙaninsu ko? Ba sa so ina karya mishi gwiwa. To ai kai ne ranka ya daɗe, gaskiya ba a yin haka. Yaro ai ƙarfafa masa gwiwa ake yi, yadda ka kafe shi da ido.
Ai sai ka sa ya yi kuka. Ka rungume shi tamkar jariri. Bayan yaro na ya girma, ina saka ran idan ya warke ya yi aure in samu jikoki. Ka ga ranka ya daɗe, bari ma in koma kusa da abuna. Ga abincinsa na in bashi ya ci ya ƙoshi ya kwanta ko Zainul? Ta ƙarasa maganar tana kallon ƙwayar idanun Zainul ɗin. Sai kawai ya yi dariya, dukkansu su ma dariyar suka yi. Halima ce ta duka da kanta ta shiga zuba abinci a plate, ta miƙa ummansu, ta zuba ruwa a glass cup shi ma ta miƙa mata. Gimbiya Rumana da kanta take bashi abinci har ya ƙoshi. Duk abin da suke yi da diramar da yake yi idan yana cin abinci, duk mahaifinsa na tsaye a kansu yana kallo. Yana famar zuba murmushi, soyayyar iyalinsa na ƙara shiga zuciyarsa. A tare suka fito ɗakin. A ƙofar ɗaki Ummati ke tsugunne yayin da Gimbiya Rumana ta kalle ta fuskar ta ɗauke da murmushi. Ummati ta gaida ta, ta amsa cike da kulawa har sun yi gaba. Ta sa baiwarta ta dawo ta sanarwa da Ummati akan idan za ta wuce gida ta biyo sashinta, za ta ba ta saƙo ta kai wa irnarta. Yammaci na yi Ummati ta shiga haramar tafiya gida, musamman da ya kasance yau garin akwai hadara hadari, kada ruwa ya rutsa ta. Duk inda hankalinsa yake a tashe yake, babu abin da ya tsana sama da yamma ta yi Ummati ta fara haɗa kayanta na tafiya gida. Ba yamma ba ce ta yi, amma gida take haramar tafiya don kada ruwa ya tare ta. Ya Zainul, kaga akwai hadari kaji? Ka yi haƙuri zuwa gobe, insha Allahu da wuri zan shigo, zan zauna har dare, babana zai zo ya tafi da ni kaji? Jin hakan ya sa shi ɗan sakin fuska suka yi sallama ta fice. Durƙushe take a gaban Gimbiya Rumana, zuciyarta sai lugude take yi mata, tamkar za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Ta rasa dalilin da ya sa ta tsinci kanta cikin wannan yanayin na tsananin tsoron matar, ko dan jiya ta zare mata ido ne ya sa hakan oho. Allah ya sa dai ba laifi ta yi mata ba, don har ga Allah yanzu Ummati ta tsorata. Akan maganar jiya da muka yi da ke ne akan ciwon yaro na Zainul Abidin, gaban Ummati ya yanke ya faɗi. Kamar yadda na faɗa miki zan tuntuɓi mahaifinsa akan ciwon nasa, da muka yi magana kika ce ba na asibiti ba ne, na gargajiya ne, shine na yi masa magana. Ummati ji ta yi tamkar ta saki fitsari saboda tsananin tsoro. Bai amince da hakan ba Ummati, amma ni tausayin yaron nake yi har cikin raina Ummati. Idanuwan Gimbiya suka kawo ruwa tamkar za ta yi hawaye. Ummati ta nutsu tana sauraron ta. Don haka na yanke shawarar nema wa Zainul Abidin magani ko ta halin yaya, in har zai warke ba ni da farin cikin da ya wuce hakan. Na kwana da tunanin abin a zuciyata, sannan na auna hankalinki da natsuwarki, na san ba za ki taɓa yi wa Zainul wani abu na cutarwa ba. Shi yasa na yanke shawarar nema masa lafiya cikin sirri tare da ke, tunda mahaifinsa bai yarda da wani magani ba sai na asibiti. Kuma kin ga riƙon yaron nan a hannuna yake tun yana yaro Ummati. Na san mahaifiyarsa tana son yi masa magani, amma tana yi min kara irin na Hausa Fulani, shi yasa ta sa ido. Ummati ta ƙara nutsuwa sosai, don haka nake so ki taimake ni mu sama wa yaron nan lafiya kin ji? Don kin fi ni kusa da shi, zan karɓo magani wajen kakana in baki ki rinƙa bashi, na san zai sha idan ke ce kika bashi. Idan kika yi min haka kin gama min komai a rayuwata, matuƙar yaro na zai samu lafiya. Ta share hawayen da ke zuba a idanuwanta. Sosai tausayin Gimbiya ya kama ta, sai kuma wani irin farin ciki ya ziyarci zuciyar Ummati na Zainul zai samu lafiya, ya warke kamar kowa, mafarkinta zai zama gaskiya kenan. To mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ku kasance da mu a shiri na gaba. Zainab Sabi'u Gabari sunana, nake cewa mu kasance lafiya.